أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, da farko dai muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci. Na roƙon shi ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Allah subhanahu wa ta'ala ya kamu yau Alhamis, rana ta ƙarshe a mako da muke karanta wannan littafi mai albarka, A Ka'idu Sufiya fi Daw'il Kitabi was Sunna, littafin da yake fayyace mana aƙidun sufaye da kuma auna su a mahangar littafin Allah da sunnan Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau muna 27 daidai ga watan Zulqa'ada na wannan shekara ta hijiriya 1442, wanda ta yi daidai da 8 ga watan 7 na wannan shekara ta miladiya da muke ciki. To alhamdulillahi, kafin mu fara karatu, da izinin Allah akwai yan uwa guda biyu da suke nan gaba a kusa da ni, baƙi a wajen ku ni kuma ba baƙi ba ne. Alhamdulillahi, ina jin tun ina shekara 10 ko 9 nike ji, tsakanin 9 da 10, su ne suka karantar da ni, su ne suka karantar da ni baƙaƙen Alƙur'ani da ilimin Alƙur'ani, makarantar allo da kuma makarantar islamiyya ta dare. Ga malam, bismillah, ga Malam Sani, wannan shi yana daga ciki wanda duk abin da muke na karantar wannan da karatuttuka da zuwa ƙasan waje da ina da ina dai, alhamdulillahi su ne tushe da suka fahimtar da mu karatun Alkur'ani. Kuma shi Malam Sani shi ne farkon kwamandan mu muna yara na ƙungiyan agajin Jama'atu Nasrul Islam. Sai Malam Idris, shi ma yana daga ciki malamai da suka ba da gudunmawa a wajen karantar da ni gaskiya tun ina shekara 10 zuwa shekara 12 da na gama a hannunsu na ci gaba. To Allah Ubangiji ya kaddara musu suka ziyarce ni yau. To ina roƙon Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya koya ma wani karatu, ya koya masa ilimi, to duk lokacin da wannan mutumin ya yada ilimin nan, to suna da nasu sakamako da komisho da Allah yake basu, ba tare da shi an rage shi da komai ba. To ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa duk abin da muke ɗin nan ya riƙa kai musu nasu ladan da Annabi ya faɗa zuwa gare su. Allah Ubangiji ya yi wa rayuwansu albarka, Allah sa su gama da duniya lafiya. Kuma har yau ɗin har goben duka suna koyarwa, suna limanci. Na'am, Malam Sani, suna so su ganka, kai haƙuri. Ga Malam Sani, ga Malam Idris, bismillah, ku yi haƙuri. Ga sunan. Alhamdulillahi, duk inda muka je muna alfahari da su, muna kuma musu fatan alkhairi. Su ne dai farkon suka ɗiga mana ɗigon ba na karatu. Allah Ubangiji ya sa su gama da duniya lafiya. Allah jikan iyayensu, ya raya musu zurriyarsu da 'ya'yansu da iyalansu. To ire-irenmu suna da yawa ba sa kirgwa da suka koyar tsakani da Allah. To Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. To alhamdulillahi, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a jiya. Malam Mahmud Almarakibi yana bayani, ya ce lihadha.
Saboda wannan ne yu'azzimu sufiyatul qubura, saboda an nuna cewa shehunai daga cikin kabari suna amfanan muridansu bayan sun mutu. Sun mutu fa an binne su, amma suna taimakawa muridansu, suna taimakawa mabiyansu da almajiransu. To idan aka ce shehi na ɗariƙa ya mutu a kabari ma yana taimaka maka, don Allah bai dace a riƙa ziyartar shi ba? To shine dalilin da ya haifar ziyartar makabartan shehunai. Shine dalili da ya haifar da ziyartar makabartan shehunai. Ina fa saboda suna sauraron koke-kokensu, suna sauraron matsalansu, kuma an ce yadda shehunai ke amfanan muridai suna raye, haka suke amfanan su ma bayan sun me? Bayan sun mutu. To kaga shehinka yadda ba za ka rabu da shi a rayuwarsa na duniya ba, kana ziyartar shi, kana zuwa wajen shi, he ka yanke yanzu bayan ya mutu alhalin yana nan yana jinka yana taimakonka? Na'am? To wannan shi ya haifar da cincirindo da ziyartan shehunai da suka mutu, ziyartar makabartansu. Shine duk wannan abun da ake dama sun gina masa foundation kafin su mutu. Fasha'araniyu ya ja'alu lil adrihati dauriyatin. Sha'arani yana sanya wa al'adriha kaburbura dauriyatin lil hirasa, yana sanya musu tsaro da masu gadi, dauriyat masu shifting. Sha'arani akwai masu gadin kaburburan shehunai daga ƙarfe 6 na safe zuwa 6 na yamma, sannan kuma na dare su karɓa daga 6 na daren zuwa 6 na me, ana shifting, ba a barin kaburburan shehunan nan da'iman. Ya sanya musu masu abin nan, ashabun nauba, ana kiransu a ɗariƙance ashabun nauba, ma'abutan shifting. Annauba shine na'ibanci, wato waɗannan idan suka yi suka tafi sai waɗansu su menene su na'ibance su, bi ma'ana su maye gurbinsu. To waɗannan masu tsaron kaburburan shehunai ɗin ana kiransu ashabun naubati, bi ma'ana hadha yanubu an hadha. Wannan in sun karɓa suka tafi sai waɗannan su maye gurbinsu, hakaza. Wa yaqulu fi ihda shatahatihi, yana faɗa shi Sha'arani a ɗaya daga cikin shatahat, maganganunsu da suke fito musu ba tare da sanin abin da suke faɗa ba, annahu ista'adhana huwa wa akhuhu afdalud dini shaykhahum al-khawas fi ziyaratil qurafa. Wato shi Sha'arani yana cewa shi da ɗan uwan shi wanda ake kiran shi Afdaluddin sun nemi izinin shaihinsu. A shaihinsu waye shaihinsu? Shine Alkhawas. Sun nemi izinin shehunsu cewa za su je fi ziyaratil qarafa, wajen ziyartan irin waɗannan kaburburan, wuraren da ake ziyartar shehunai, kaburburansu. Faƙala lahuma, sai shaihinsu ɗin ya ce musu, ma ma'akuma dustur, ba ku da constitution, ba ku da takaddan ƙa'idodin ziyartar makabartan, written constitutions, written documents, ba su da su. Wato shi ziyartar ma sai kana da constitution, bi ma'ana dokoki da aka rubuta aka ajiye na ƙa'idojin ziyartar makabartan shehunan. Ya ce ai ba ku da su. Ya ce fa inna ashaban naubatil yawma min biladil mashriq ma hum min ahli Masr. Ya ce ai masu gadin da za ku tarar a makabartan na shehunan su daga gabashin duniyan nan suka fito, yau su suke tsaro, ba 'yan Misira ba ne da kuke tare da su. Fanasina ƙaular sheikh, sai muka manta da maganan shehi da ya gaya mana. Wa zahabna, Sai ce sai muka kama hanyar mu kai muka tafi. Tunda ya ce ba ku da guide, takaddu da dokoki da na ziyartar makabartan, ta ya za a yi ku je? Masu ziyartar da za ku tarar a nan, tunda suna shifting, wanda suke kan aikin yanzu yan almashiriki ne daga can gabacin duniya suka zo, ba yan nan garin ba ne. Ya ce kai sai muka yi watsi da wannan maganan ta shehinmu ɗin, wa zahabna, muka kama hanya kai muka tafi abunmu. Fa hasala lana hirafun fil qalbi, ya ce sai muka ji zukatanmu gaba ɗaya, sai muka ji an ɗauke su daga hanya madaidaiciya zukatanmu, sai gaba ɗaya suka ji zukatansu gaba ɗaya sun kauce wa tafarki saboda sun saba maganan shehi. Ma kunna illa halakna, ya ce ba abun da ya rage mana kawai sai dai halaka. Amma ana fafarattuhu min ba'dhin nawahi, ni sai na rabu da shi abokina ɗin kenan, ɗan uwana ɗin, ni sai na tafi wani ɓangare, in ji Sha'arani. Falaqitu wahidan min ashabin naubati, sai na gamu da ɗaya daga cikin waɗannan masu tsaron makabartan. Fama kanat ruhi illa an zahiqat, ya ce a take kawai sai na ji kawai an zare raina, raina ya fita kawai. Zahiqat, an zare raina. Wa amma akhi, amma shi ɗaya ɗan uwana afdalu dini ɗin nan, fashtama'a bi arba'ati nafarin minhum, sai ya gamu da waɗannan masu tsaron har mutum huɗu. Minhum alal hay'ati allati wasafaha lana sheikh, ya ce sai ya gansu a yanda shehinsu ya sifanta musu su. Faminhum ithnani sa'ala lahul afiya, cikin su hudun mutum biyu sai suka roƙan masa lafiya da kariya. Wal akharani hasala minhum al mathaqala, su sauran biyun kuma sai suka yi nauyin bakin da ba su iya furta komai game da shi ba. Faƙala lahuma, sai ya ce musu, Allahu wa rasuluhu aqwa minkuma fa dhahaba. Sai suka ce ai Allah da manzansa sun fi ƙarfinku, sai suka tafi kawai. Falamma raja'ana wa hakaina li shaykhi zalika, yayin da muka dawo fa ba mu ji daɗi ba, muka koma wajen shehi muka bayyana masa ga fa abun da muka gamu da shi. Ƙala, sai shehi ya ce, alhamdulillahi alladhi ma sadafa kuma illa ha'ula'i. Ya ce alhamdulillahi, na gode wa Allah da ya sa ma waɗannan kuka gamu da su ba sauran ba ne, inda su wani da wani ne kuka gamu da su. Walau sadafa kuma ahadun min kibari ashabin naubati, da manya-manyan masu tsaron kaburburan shehunan kuka gamu da su, la halaktuma, da kun halaka a nan take. Waɗannan 'yan masu sauƙin abin nan ne kuka gamu da su. Li'annahu la taqata li ahadi bihim, domin babu wani wanda ya isa musu. Falau tawajjahu aljabala lahadamuhu, ya ce da za su kalli dutse haka da sai ya rugurguje ya zamanto gari shi dutse. Allah na gode maka ba su ba ne su kuka haɗu da su a wannan ranan. Shi yasa ake ba wa mutane guide da dokokin ziyaran, saboda kada ya zamanto ton ɗin waɗancan ranan waɗancan ne aka je ziyara. To ya ce amma alhamdulillah sun ci sa'a sun samu wanda ba su da matsala sosai. Su ma kawai suka yi suka tashi, su ma kawai da waɗancan suka gamu da su da a take sun halaka kawai, saboda ko dutse suka kalla sai dutsen ya rididdige. Ina fata an gane. Rabi'an, matsala ta huɗu, madadu shekhi yawmal qiyama, taimako da gudunmawa da shehunan ɗariƙa suke ba wa mabiyansu a gobe ƙiyama. Kun ga gudunmawansu a duniya ko? Gudunmawansu cikin me? Kabari.
Yanzu za mu ji guduma da suke ba muridansu kuma a gobe kiyama. Yastakhdimu kathirun min al-mashayikh al-karamat wal manaqib li ithbati qudratihim. Yace sau da yawa daga cikin shehunan ɗariƙa suna amfani da irin karamomi wal manaqib da waɗansu irin halaye da ɗabi'u irin nasu don su tabbatar wa mutane da mabiyansu irin ƙudura da ƙarfin iko da suke da su. Ala naf'il muridi fi duniya wal akhirah, yanda za su gamsar da mabiyansu muridansu cewa shehunansu fa suna amfanansu tun a duniya har ma a lahira. Duk wanda ya riƙe shehinsa ya masa biyayya da ladabi, to zai ga amfanin wannan shehin a nan duniya, haka kuma a gobe kiyama zai ga fa'idan haka ɗin. Wasa nadribu mithalan min at-tariqati Tijjaniya, za mu buga misali akan ɗariƙa ta Tijjaniya, haithu ya ƙulu Tijjani, ga abun da Shehu Tijjani da kanshi ya ce, wa man akhadha al-wirdal ma'lum, duk muridin da ya riƙe wuridi, sanannen wuridin nan da 'yan ɗariƙa suke yi, alladhi huwa lazimu tariƙa, wanda yake 'yan ɗariƙa suke lizimtan yinsa, au amman adhinathu, ko kuma irin wuridin da su 'yan ɗariƙan suka yi izinin a riƙa yi, yadkhulul janna huwa wa waliduhu, wannan mutumin zai shiga aljanna, dole zai shiga aljanna shi da mahaifinsa, wa azwajuhu da matayensa, wa zurriyatuhu da zurriyarsa gaba ɗaya, ‘ya'yansa da jikokinsa, almunfasilati anhu, wanda ma ba daga tsatson shi suka fito ba, shine jikoki da tattaɓa kunne, duka za su shiga aljanna. Wal hafadati, su ne jikoki, za su shiga aljanna kai tsaye bila hisabin wala iqabin, ba tare da hisabi ba, ba tare da kuma uquba ba. Wato hisabi ba za a matsai da su ma a binciki ayyukan da suka yi ma, balle a ce za a gwada wanne ne ya fi rinjaye na alkhairi ko na sharri. Matuƙan yana lizimtan wuridin nan na ɗariƙan Tijjaniya, to duk wani nashi zai shiga aljanna ba tare da hisabi ko uquba ba. Bi sharti, amma da sharaɗi, Allah yasdura minhum sabbun wala bughdun wala adawatun. Da sharaɗi sai dai kada a taɓa jin sun zagi shehunansu nan, ko sun nuna ƙyama a gare su, ko su nuna ƙiyayya a gare su. Wa bidawami mahibbati sheikh, ana son soyayyan shehi ta dawwama ga muridi, bilan qita'in, ba tare da yankewa ba, ilal mamati, har ranar mutuwa. Amma wannan shine sharaɗin fa, ka so shaihinka fiye da kowa daga lokacin da ka shiga ɗariƙan ka amshe shi har ranar mutuwanka. Kada a taɓa samu ka zage shi ko ka ƙyamace shi ko ka nuna ƙiyayya da adawa a gare shi. Amma in ka taɓa yi sau ɗaya, wai ba za ka samu wannan ba, ba za ka samu wannan ba. Ina fata an gane. Bi ma'ana an allaka shigan aljannanka da kawai. In ka taɓa shi ko kai fushi da shi, kaman ka ɓarar da aljannanka ne, kaman ka ɓarar da aljannanka ne. Wa zai so kuma ya bar aljanna ya shiga wuta? To saboda haka a bi shehi a kyautata masa, kada a nuna gaba da ƙiyayya da fushi, a dukufa wajen me? Wajen kyautata masa. Wa yaqulu ahadu, wannan maganar da muka faɗa a duba Durarul Ghawas fi Fatawal Khawas lisha'arani, sunan littafin kenan, mujalladi na 2, shafi na 81. Wa yaqulu ahadu khulafa'i Tijjani an shaykhihi, Ga ɗaya daga cikin khalifofin Tijjaniya abin da yake faɗa game da shaihinsa, ya ce wa laisa li ahadin minar rijali an yudkhila kafata ashabihi aljannati bighairi hisabin walau amilu min adh-dhunubi ma amilu wa balagu min al-ma'asi ma balagu wa wara'a dhalika ma dhakarahu li fihim wa dammahu li sallallahu alaihi wasallama wa daminahu sallallahu alaihi wasallam amrun la yahillu dhikruhu wala yura wala yu'rafu illa fil akhirah. Yace babu walaysa li ahadin minar rijali, babu wani mutum da ya isa cikin mazaje an yudkhila kafata ashabihi, ya shigar da dukkan mabiyansa aljanna ba tare da hisabi ba, walau amilu min adh-dhunubi ma amilu, ko da sun yi aika aika na zunubai da dama, wa balagu min al-ma'asi ma balagu, ko da sun aikata saɓo iya ta ƙololuwa, wa wara'a zalika ko sannan bayan wannan man mimma zakarahu li fihim, daga cikin abin da ya ambata mun game da su, wa dhiminahu li sallallahu alaihi wasallam, kuma ya lamunce mun, annabi sallallahu alaihi ya lamunce mun amran la yahillu dhikruhu, wato shi shehin kawai sai ya lamunce masa wani al'amarin da bai halatta ya faɗa ma ba, wala yura wala yu'rafu illa fil akhirah, kawai abin da ya alƙawaranta masa ɗin ba za a gan shi ba, ba za a san shi ba sai an je lahira. Babu wanda yake da wannan fawan sai wannan shehin kawai zai shigar da dukkan mabiyansa aljanna ba tare da hisabi ba. Da wani abin da ya faɗa ma zai musu a lahira, sai dai bai dace ya faɗe shi a duniyan ba, ba a ganin shi, ba a jin wannan abun sai ran da aka je lahira. Babu wanda yake da wannan a cikin mazaje sai shehinsa. Wa qala mu'allifu Bughyatil Mustafid, akwai wani malami da ya wallafa wani littafi mai suna Bughyatul Mustafid, ya ce inna min jumlati ma zakarahu sayyiduhu Tijjani, wato yana daga cikin abinda shugaban wannan mutumin Tijjani, Shehu Tijjani ya faɗa a dunkule, min fadli hadhal wirdil azim, na falalan wannan wirdi mai girma wanda wai suka jiyo shi annabiyin al-Mustafa al-Karim, daga annabi Muhammadu sallallahu alaihi afdalu salati wa taslim, wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wai akwai wani wuridi, anna kulla man akhazahu ani shaykhi, duk wanda ya karɓi wannan wuridin daga shaihi, au amman indahu al-idhnu sahihu fi talqin, ko a hannun wanda shehi ya laƙanawa, ba daga shehin ka karɓa da a wanda shehi ya laƙanawa kai ka zo wajen shi ka karɓi wannan wuridin, ya kunu maƙamahu, muƙaminka, wa mustaqarruhu, da masaukinka, min fadlillahi ta'ala, daga in Allah Ubangiji da fi a'lal illiyina, za ka kasance a cikin mafi ɗaukakan mutane a cikin aljanna. Kamar yadda Allah ya ce in kalla inna kitabal abarari lafi illiyin. Illiyin wani matsayi ne a cikin aljanna, shine mafi ɗaukakan waje a cikin aljanna. To wai wannan wuridin da yake hannun Shehu Tijjani, duk wanda ya same shi, wai annabi ne ya bashi, duk wanda ya samu wannan wuridin ko ya karɓe shi daga wanda shi annabi a Tijjani ɗin ya laƙana masa wuridin, to insha Allahu matsayinka a gobe ƙiyama da masaukinka a cikin aljanna ne mafi ɗaukaka. Kai bugu da ƙari ma ya ce bijiwari sayyidil mursalin, za ka zamanto ga ka ga annabi kawai a level ɗaya, ga ka ga annabi a level ɗaya, kana makwabtaka da annabi. Wuridin fa annabi bai ba da shi ba har ya gama. Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum Ni'imati wa raditu lakumul islam dinan, ba a san da wuridin ba sai da shi Shehu Tijjani ya gamu da Annabi, Annabi ya bashi. Na'am? Aka na makalla haka, ka san waliyai, ka san shehunai, ranka daɗe. To kaga irin wannan wuridin ka same shi, don girma Allah zaka kula sallah? Yawwa, zaka kula azumi? Zaka kula haji? Zaka kula umra? Ga wuridi shortcut, ga sauƙi, kuma ya kai ka mafi daraja, mafi ƙololuwan gida a cikin aljanna, kuma ka yi makwabtaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka zo na a yi tahajjudi, ana hamma, ana neman Lailatul Qadari, ga shortcut fi sabilillahi, fi sabi. Amma fa ba faɗi wuridin ba. Abinda ake so a ja hankalinka, a kwaɗaitar da kai da irin wannan don ka shiga, domin in kana waje baka shiga ba, baka karɓi ɗariƙar ba, ba za a baka ba. To amma in ka shiga, kafin ka kai matsayin da za ka kai a baka wannan ɗin, to sai ka yi shekaru kana bauta wa shehi, an gama ɓata ƙwaƙwalwanka, an rikita ta, sannan ka dulmuya ba fitowa, sai a ce za a baka. In ka je ɗin ba za ka tarar da komai ba. Ina fata an gane ko? Haka za ka faɗa, kamar sali shaiɗani ne, kamar shaiɗan ne idan ƙala lil insani kfur, ka kafurta, ka rabu da Allah, ka zo wajen mu, falamma kafara qala inni bari'un inni akhafu Allah, na tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Haka za ka tarar. Ina fata an gane. Yanzu misali a wannan da aka kama, Igboho ɗin nan, Sunday Igboho na ɗan ta'addan Yarbawan nan, daga ciki da aka yi redin gidan shi, aka kai farmaki, za ku ga an ciro waɗansu kaman falmara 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 wai na maganin bindiga. A ciki akwai wani fari fari kaman singlet, yana da kauri. To dukkan rubutun Arabic ne a jiki. Ku duba, ba musulmi ba ne ba fa. So da na yi zoomin ɗin shi, na yi zoomin ɗin shi, na ga akwai li'ilafi ƙafa 7 a ciki. Na ga li'ilafi a wannan rubutun tawadan. Sai na ga kuma subhana rabbika rabbil izzati. Na ga wannan kafa, wani kafa da yake akwai jini, akwai stain haka. Sannan na ga ayatul kursiyu kafa kaza kaza. Na ga kuma su amanar rasulu a jiki. Na ga su falaki da nasi. Na ga su falaki da nasi. Ina fata an gane ko? To shine za a aka rubuta duka a wannan falmaran fari kaman kofin likafani. To shine ya sa sai ya ɗora riga a kai. Wanda ya bashi, ya bashi garanti sojoji ko sun harbe shi ba zai kama ba. Sojoji ko sun harbe shi ba zai kama ba. Ku duba, shi fa ba musulmi ba ne, amma wa ya zauna ya rubuta masa ayoyin Ƙur'ani a jiki? Musulmi ne. To ka duba, kar ya tsaya, amma ai ya ɓace. To ya ɓace, shine irin wannan. Ina fata an gane. In mutum zai baka wannan na bindiga, sai ka ce ya sa ka gwada. Ya sa ka gwada, eh. Yanzu ko a Facebook kaga ana tallen wani abu, ko tallen agogo, ko wani abu mai kyau, ko kaga ana gurza agogo akan dutse, ko a ɗau dutse ana ta dukan shi bai fashe ba, ko a tsoma shi a ruwa a zaro, sai a ce wa zai yi oda. To ba irin shin zai zo ma ba. A'a, ba irin shin zai zo ma ba. In kuma ya oda, he ka ce ya maka a gabanka, ya ɗau dutsen, shi ejen da ya kawo, ya ɗau dutsen ya buga mai, ya gurza shin, ya tsoma shi a ruwa, ku yi minti 30 kuna zaune can ya ciro ma. To ba haka ake ba. To duk haka za ka tarar ha'inci da yaudara. A inda za a harbe mutum, a maimakon ya gudu sai a ce ya tsaya, an ba shi wannan abu. To irin wannan ne a inda ya dace ka kira Allah ga halaka, wai a lahira ka yi abin da zai cece ka, wai sai a ce maka kada ka damu, a lahiran maza a ma hidima.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo mana da rukunan musulunci guda biyar, rukunan imani, ya zo mana da ibada. Kuma kafin ya mutu sai da ya kira ‘yan uwan shi na jini, suka ce, ya wane, ya wane, kowa fa ya bauta wa Allah, ya yi abin da zai fice shi. Ni ba zan iya magance muku komai a gobe kiyama a gaban Allah ba. Ya Fatimata binti Muhammadin, salini min mali fala ugni anki min Allahi shay'a. Ki tambaye ni abin da kike so yanzu tun ina da rai ummiki. Ni ɗin nan ba mai magance miki komai ba ne a gaban Allah gobe kiyama. Ba zan magance miki ba. Sannan kuma ya ce, man batta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Duk wanda ya ƙi aiki wanda zai fice shi gobe kiyama, to dangantakan shi da ni ba zai amfane shi ba. Kawai a zo a tsaye da kai gaban Allah a ce, kai, ina sallah, ina azumi, ina ibada? Ka ce ni kanin Annabi Muhammadu ne. Ka je da wannan da wannan ba zai amfane ka ba, in ji Annabi. Ke, ina sallah, ina ibada? Ka ce ai ni matan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ni kanwar manzan Allah ne. Annabi ya ce dangantaka ba za ta amfana ba, aiki kawai. Shi yasa Allah yake maimaita mana illal ladina amanu, sai ce wa amilu salihati, amanu wa amilu salihati, amanu wa amilu salihati, illal ladina amanu wa amilu salihati. Aiki sai da aiki, sai da aiki. Ina fata an gane ko? Ko a nan duniya kafin ka samu gidan gwamnati sai ka yi aiki. A baka allocation na gidan gwamnati ka zauna, 12 bedroom, 3 bedroom, 4 bedroom, ka zauna, a baka quarters. Can in ka yi ritaya gwamnati ta sayar muku a cikin sauƙi. Sai da ka yi aiki ka samu. Ballantana gidan lahiran da komai ɗin shi da gold da zinari aka yi shi, ka ce kawai wai wani ya ce wai ku haɗu a can, ku haɗu a can. Kana karanta yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi da kulli imri'in minhum, kana karanta wannan, amma wai an ce kar ka karanta wannan in za ka zauna da shehi, kar ka ka iri waɗannan. To me amfanin Ƙur'anin? Bai zamanto maka hudan linnasi ba kenan, bai zamanto hudan linnasi ba. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Bayani na gaba shine wa imamul muttaqin, zai zamanto, zaka zamanto kana makwataka da sayyidul mursalin, shugaban manzanni, wa imamul muttaqin, shugaban masu tsoron Allah, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ali wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa yaghfiru Allahu lahu, in ka riƙe wannan wuridin da Shehu Tijjani zai zo da shi ka karɓe shi, to yaghfiru Allahu lahu ta'ala bi fadlihi min dhunubihi al-kaba'ira was-sagha'ir. Don falalan wannan wuridin Allah zai gafarta maka zunubanka da manyan da ƙananan gaba ɗaya. Wa tu'adda anhu tabi'atu min khaza'inir rabbil majidil qadiri. Duk wani abin da ake binka na haƙoƙin mutane ko na basussuka ko na abin nan, za a biya maka daga taskokin Ubangiji almajidi mafi girma, alƙadir mai iko. Za a ɗebo kai a biya maka duk wani haƙƙin wani da ka ci kawai, za a ɗebo daga taskokin Allah a biya maka a gobe kiyama. Dama in ka ci haƙƙin wani ka tafi da haƙƙin wani, daga me za a ɗiba? Ba daga ayyukanka ba a riƙa biyan mutane haƙoƙi? A'a, kai daga taskokin Allah special za a ɗebo a biya maka kawai. Kaman ka ci bulus kenan, ka ci bulus tun a nan duniya. Walidhalika kana aminan min an yurawwi'ahu haulul mahshar. Shi yasa dukkan muridi mabiyin shehi na ɗariƙan Tijjaniya za ka same shi aminan, amintacce, cikin kwanciyar hankali, min an yurawwi'ahu haulul mahshar. Wato shi baya daga cikin waɗanda ababen tsoro irin na gobe kiyama za su firgidatta shi. Ba za ka taɓa samun shi cikin firgici Da tsoro irin na alkiyama ba. Me Allah ya kira tsoron alkiyama? Ya ce yawma tarawunaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Allah ce ranan da za ku ga tashin alkiyaman nan ta fara bugawa da girgiza ma malam, tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, duk wata mace mai shayar da ɗanta da jaririnta za ta tumɓuke jaririnta jefar da shi kawai ta yi gaba. Wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, duk wata mace mai ciki za ta haifi abin da take ɗauke da shi a cikin nan ba tare da ta sani ba. Wataran nasa sukara, za ka ga mutane kamar a cikin maye suke, ba sa cikin hayicinsu. Wa mahum bi sukara, alhalin ba kayan maye suka sha ba, in ji Allah. Walakin na azabar lahi shadid, azabar Allah ne kawai ta tsananta a gare su. Ita alkiyaman nan yauman rana ce ta ja'alul wildana shi ba, saboda bala'in firgici da tashin hankalin wannan ranan, ta ja'alul wildana shi ba, za ka ga ya sanya ƙananan yara kawai sun kowanne da furfura a ka, don ka san tension ya kai tension. Yara ƙanana ka ga gashinsu kawai ya rine ya koma furfura kawai saboda bala'i da musiban wannan ranan. Amma wanda yake riƙe da shehi da wuridin shehin nan, shi gaba ɗaya cikin natsuwa yake. Wahum fi faza'i yawma idhin aminun, za ka same su cikin aminci da kwanciyar hankali, babu tsoro babu firgita, saboda wiridin nan na shehi da suka riƙe. Sai a nemo shi kenan, ba a bayyana shi dai a nan ba, ina fata an gane ko? Da akwai shi din wataƙila a kawo shi gaba a karanta shi a ji me ya kunsa haka. Sannan au yu'limuhu danakul qabri, ko kuma wahala irin na kabari ba zai taɓa shafan shi ba. Wahala irin na kabari ba zai taɓa shafan ɗan ɗariƙa ba na Tijjaniya mai yin wannan wuridin. Addanak shine matsi, wahala, kunci irin na kabari. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin Alƙur'ani, duk wanda ya juya wa tafarki na baya, in ji Allah, inna lahu ma'ishatan danka, zai gamu da rayuwa ta kunci a nan duniya, kuma muta da shi gobe kiyama yana makaho. To a nan he suka ce duk wanda ya riko da shehi da wuridin Shehu Tijjani nan da ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ba zai taɓa gamuwa da kunci da wahala irin na kabari ba sam. Sannan ga kuma fa'ida ta gaba, wa azwajuhu wa auladuhu almunfasiluna anhu dunyatan, wato da ‘ya'yan shi da matayen shi kawai sun ɗan rabu da shi a duniya kawai, amma kawai suna tare a gobe kiyama. Saboda bambanci, wannan ya mutu wannan bai mutu ba, kawai wannan ɗan rabuwa ce kawai a nan duniya, amma ana tare a lahira. Wa kaza abawahu, haka iyayen wannan mutumin, mahaifiyarsa da mahaifinsa, dakhiluna ma'ahu fi hadha alkhair aljazil, suna tare da shi a cikin wannan alkhairi mai yawa na wannan wiridin. Amma shi ma ga sharaɗi, ga sharaɗi, ba za a baka wannan gara basar kawai ka tafi ba sharaɗi ba, baka shehi bai yagi wani abu ba. Sharaɗin shine Allah yasdura bughdun min aljami'i fi hadha shaykh aljalil, da sharaɗin kar a samu wani yana kyama ko yana gaba da wannan shehun Tijjani. Amma duk mai maƙiyin shi ko mai gaba da shi ba zai samu wannan ba. Wa janibuhul a'azzul mani, da kuma a shehul jalil, wa janibuhul a'azzul mani, sannan kuma da a matsayin shi na cewa shine mabuwayi mai hana dukkan wani abu mummuna ya samu mutum. To kaga da sharadi wai ka so shi tukuna, ka so shi, kar ka kyamace shi ko ka yi gaba da shi kafin ka samu wannan garaɓasa. Sakin layi na ƙarshe da za mu tsaya shine inna ma zakarnahu, lallai in ji Mahmud Almaraki bi mawallafin wannan littafin ya ce.
Lallai abunda muka ambata min imanil muridina, na imanin muridai, muridan nan fa mabiya shehunan ɗariƙan nan suna da imani da yaƙini na cewa bi madadi mashayikhihim, cewa taimakonsu da shehi zai yi a nan duniya da rayuwansu na kabari da gobe kiyama, amrun thabitun, al'amari ne tabbatacce kawai ba sa kokwantansa. Fi mu'zamin turuqi sufiya, a mafi yawancin wato ɗariƙoƙi na sufaye, kowa ya yi imani da shaikhinsu cewa yana amfanan shi kuma zai amfane shi a gobe kiyama, ba zai taɓa rabuwa da shi ba. Fashadhiliyu qad ikhtara al-muridina min al-lawh al-mahfuz. Shi ba shazale mai bin ɗariƙa shaziliya, shi kan ma ya zaɓi muridansa ma daga lauhil mahfuz. Shi lauhil mahfuz kawai haka ya ga sunayen muridansa, daga nan shi ya zaɓe su, ba wai a nan duniya ba ne. A shi daga can ya zaɓo nashi, tunda suna karanta lauhil mahfuz. Wal Jelani, shehi kuma Abdulkadir Jelani, shi kuma yahmi muridahu, yana kare muridinsa, masoyinsa, mabiyinsa, ɗalibinsa, fi kullil mawaƙif, a kowane mataki, wa as'abul ahwal, da irin lokuta mafiya wahala ga ɗan adam, fi duniya wal akhira, a nan rayuwa ta duniya da gobe kiyama, duk yana tare da su. Wa madadul Badawi, shi kuma Shehul Badawi, shi kuma gudunmawansa da taimakonsa inda alƙaumi la yashmalul muridina faqat, shi ba wai muridinsa kawai ba ne yake taimakawa, la, bal kullu man zara darihahu, kai duk wanda ya ziyarci kabarinsa yana cikin wanda zai tsaya musu a gobe kiyama. Wa inirtakabal kaba'ir, ko da yana aikata manya-manyan kaba'irai na zunubai, wannan ba zai taɓa tasiri ba tunda ya ziyarci, yana ziyartan kabarinsa. Wa hadha Tijjani, gashi kuma Shehu Tijjani, shi kuma ya ta'ahadu a'ilatal muridi bir ridwanil akbar, ba ma muridi kawai ba, duk iyalan muridai da iyayensa da ‘ya'yansa da jikokinsa da tattaɓa kunnensa da duk wanda yake da alaƙa ta jini da shi kawai, duka za su abun nan. To da ya kamata in dai muridi ɗaya ya bi shehi da iyayensa da ‘ya'yansa da jikokinsa da tattaɓa kunnensa da dukkan wani dangin shi na jini kawai suna cikin aljanna, to kaga ai da ya kamata a samu a family mutum ɗaya kenan, tunda mutum ɗaya ya covering sauran. Bai kamata ni wannan yana ciki a samu ɗan shi na ciki ko kuma jikan shi kenan, tunda ya ɗauke ma sauran. Ina fata an gane ko? Fakat shi kuma wai kawai abin da ake so, idza ahabbuhu, idan suka so shi kawai, su so shi kawai matuƙa, walam ya ta'arradu alaihi, kuma kada su ci mai mutunci. Yawa, kada su ci mai mutunci. Yawa, shine sharaɗin. To wannan shine abin da ya sauƙaƙa yau, saboda an yi azumi ba za mu riƙe. Za mu ji alfathu sufi, alfathu fatahi irin na sufaye. Wannan shine abin da ya sauƙaƙa a yau. Don girman Allah, in za mu yi kanmu adalci, akwai abin da muka karanta cikin waɗannan wanda ba shirka ba ne? Babu. In ka lura, Allah ma kansa ma an ƙwace mai duka tasarrufin, duk ya koma hannunsu kawai, duk ya koma hannunsu. In Allah Ubangiji ya yadda, in dai ba su kawo wataƙila su kawo wannan kissar a nan, akwai inda in Allah ya ce wane a kai shi wuta, ana cisa shi ya tashi, shi ya ce bai yadda ba, bai yadda ba. Sai Allah ya wayyace a da shi a sa shi aljanna, kar wannan ya ja musu matsala a kiyama. Wallahi abun mamaki. Kisoshi ne da ya kamata in an gama su a ce takurun kus gizo ya menene yawa, sai a ɗan jefa wani abu akan ɗaki. Abin da ya dace a yi kenan, sai ka ji ana Allahu akbar, ka ji bayin Allah, ka ji nagartattun bayi. Wallahi tallahi haka za ka ji.
Allah Ubangiji, wa man yudlilillahu fa laysa lahu min had, wanda Allah ya batar ba mai shiryar da shi. Muna roƙon Allah ya kare mu, ya kare mana, kuma wanda suka bauɗe Allah Ubangiji ya shirye su, ya dawo da su hanya. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.